Kishiyata. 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 Kishiyata.
Scene 28, master shot, take 1.
Action.
Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Laziyo, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darata. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi.
Shike.
Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kuma idan na tuna lokacin da Umma Mairo ta yi fama da ke, ta ciyar da ke da hannuwanta har sai kin ƙoshi. Ta miki wanka, ta miki wanki, ta ciyar da ke da hannuwanta. Ta miki komai, Umma Mairo ta miki abin da ko mu ‘'ya'yanki da kika haifa ba mu miki ba, amma ita ta yi miki.
Ba zan iya tunawa ba. Ba zan taɓa iya tuna komai ba, kuma abin da kike faɗi Mairo ta yi min, gaskiya ba zan yarda da shi ba.
A tunaninki Umma zan faɗa miki ƙarya ne?
Na san fa yadda kuke kusanci ke da Mairo fa. Na san yadda kike son Mairo ko ni ba kya so haka, kuma duk wata shawararki ita kike gayawa. Ba zan taɓa yarda da ke ba, saboda Mairo ba ta taɓa kyautata min irin yadda kike faɗa ba. Ni ba na iya tuna komai. Duk abubuwan da kike faɗa sun faru. Da yaushe aka yi? A ina kuma? Kai, ban san su ba. Ɓata min rai.
Kishiyata.
Wai me ya same ni? Me yake faruwa da ni? Eh, na dai tuna mun je wajen boka ni da Bado mu yi wa Bilki asiri. To, sai kuma kai, me ya same ni? Na kasa tuna. Nabila, me ya shigo da ke Nabila? Ki koma falo ki zauna, don Allah ku ƙyale ni in gama tunanina.
Umma kina da buƙatar a tuna miki duk wani abu da ya faru da ke ne.
Laila ta mutu ko?
Eh, Laila ta mutu.
Ina Ahmed?
Ɗazu dai muna tare da shi.
Bai mutu ba?
Yana nan da ran shi.
Bai mutu ba? Ba ta kashe shi ba? Ba za ta kashe min shi ba. Ba za ta kashe shi. Bari in ji, ba za ta kashe shi. Ahmed! Ahmed! Ahmed!
Na'am Hajiya. Sannu, ai ina nan ina waya na ji kina kira.
Ashe baka mutu ba.
Ban mutu ba kuma Hajiya.
Ai ta yi alƙawarin sai ta kashe ka.
Hajiya, an bar da abinki, ai ba wanda ya isa ya kashe wani sai Allah da ya yi mai. Ita bata isa ta kashe ni ba wallahi. Yanzu dai Hajiya da nutsuwa kika yi waje ɗaya ki zauna a ɗaki tunda Allah ya sa kin samu lafiya. Sai mu ƙara gode mishi sannan kuma mu gode wa Mero.
Mero? Wai me yasa kuke yawan yi min magana Mero? Me Mero ta min ne? Wane taimako Mero ta min? To bari in je in ji me Meron ta min.
Hajiya, Hajiya ina zaki je dan Allah tsaya. Allah ki tsaya ba sai kin je kin same ta ba Hajiya. Hajiya kar ki je dan Allah. Hajiya magana nake.
Ai gwara in je in ji menene Meron ta yi min. Ta gaya min in ji.
Kaga Alhaji, kamata ya yi a ce ka kawo kuɗi wa Hajiya domin a bata canja abubuwan da za ta canja a cikin gidanta. Kuma sannan a so mata abinci mai rai da lafiya na take so.
Ke dai halayen 'yan aljanna kike so ki nuna.
Mero, ina so in tambaye ki. Wai me kika min ne? Ake ta yama ɗiɗa a gari ake cewa wai kin min abin da ko 'ya'yan ciki na basu min ba. Me kika min?
Hajiya ni babu abin da ne miki. Kuma sannan in ma na miki wani abin ai ba ni kaɗai ne ba. Gaba ɗaya har da mutanen gidan nan muka tare muka yi jinyanki. To amma alhamdulillahi tun da kin samu lafiya. Hajiya babu abin da ya same ki, kaddara ce kawai wanda ta riga fata.
Kinga hauka kika yi. Mahaukaciya kika zama.
Hauka?
Eh, hauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ai ba ta wannan hanyar ya kamata a sanar da ita komai ba.
Kyale ni dan Allah Mero. Shi mahaukaci fa in dai yayi ciwon haukan nan, to ko ya warke sai an gaya mishi irin abubuwan da ya faru lokacin da ya hauka. Tunda kina so ki samu labarin abin da ya faru, ni ki saurare ni zan faffaɗa miki yanzu.
Kai, Alhaji.
Kyale ni in faɗa mata. Kin yi wa Laila 'yar gidan Barki asiri saboda ke kina zargin cewa ai ita Lailan ta yi wa Ahmed asiri ne don ta aure shi.
Wannan duk zargi ne.
Na sani ai, amma ki saurari sauran zargin da ake yi miki. Bayan kin yi wa Laila asiri tare da taimakon wannan shaiɗanin wanda kike cewa yaron ki Bado, sai asirin ya je ya samu Laila, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarta.
Ni fa ban yi niyyar kashe Laila ba, kuma ban san komai akan abin da ya same ta ba.
Ai sharri idan mutum ya gina shi, bai san iya masifin da zai haifar ba. Don haka da Laila ta mutu, ke ma kin san Balki ba za ta ƙyale ki ba. Shi yasa ta yi ta ƙoƙarin kashe ki ta hanyar haukata ki. Haukar da ba dan Allah ya sa Mero ta taimaka ba da kuma addu'o'in da aka yi ta yi, wallahi ke ma da tuni kin daɗe da kashe kanki. Wannan shine abin da kowa yake zargi. Idan ma gaskiya ne kin fi kowa sani, idan ma ba gaskiya ba ne to ke ɗin dai ke ce kika sani. To abin da nake so ki saurare ni ki ji, wallahi kin ji rantsuwan musulmi. Zamanki a gidan nan a dalilin Mero ne. Don haka ina mai jan kunnen ki ki ji tsoron Allah. Idan ma ba za ki kyautata wa Mero a gidan nan ba, to wallahi kada ki sake ki munana mata. Domin idan kika munana mata, ko dare ko rana sai kin bar gidan nan. Daman arzikinta kika ci kike zaune a gidan nan. In dan tani ne wallahi jinyar haukan ma ba za ki yi shi a gidana ba.
Yauwa, Nabila, Husna da Allah ku kama Hajiya, ku kai ta ɗaki.
Kwa yanzu haukan nake ne?
A'a, Hajiya ina nufin wai saraka ki je ɗaki.
Husna, da Allah ku je.
Alaikum salam.
Kaga Alhaji, gaskiya fa bai kamata a ce kana ma Hajiya irin wa'annan abubuwan ba. Kar fa ka manta, ba fa ta daɗe da samun lafiya ba. Kuma idan kai la'akari da wani abu, har yanzu fa ciwon nan bai riga da ya bar jikin Hajiya gaba ɗaya ba.
To, Mero, ya kamata ki la'akari da abu ɗaya. Ta yaya za a yi mahaukaci ya warke sannan a yi tunanin ya samu lafiya gaba ɗaya? Ba abu ne mai wuya ba. Cewa fa ta yi duk irin wahalhalun da kika yi da ita ba ta sani ba. Duka fa, duk wahalar da kika sha fa, haka ta ce.
To Alhaji, banda abinka, ni fa wa'annan abubuwan da na yi ba na yi ba ne wai saboda Hajiya ta yadda ko ta yarda ko kar ta yarda, ni dan Allah ne mata.
Haukar kenan dama, amma me yasa da aka gaya mata ta ce bata yadda ba? Mero.
Na'am Alhaji.
Bari in gaya miki gaskiya, ta bawa da kike gani ba za ta taɓa ƙaunatar ki ba har abada. Idan kina tunanin zamanki a gidan nan za ku samu wani maslaha tsakanin ke da ta bawa, ki sake tunani fa.
Alhaji, kar ka damu. In dai don wannan ne, na maka alƙawarin cewa za mu zauna a cikin gidan nan da Hajiya lafiyan Allah.
To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ko a mafarki kika ga ta bawa wai tana ƙaunar ki tana miki abubuwan da ya dace, wallahi kina farkawa ki je ki yi alwala ki yi addu'a Allah ya raba ki da shedan. Domin ba gaskiya ba ne. Ki duba fa, duk irin wahalhalun da kika yi da ita lokacin da take da ciwon haukan nan, wai yanzu da Allah ya bata lafiya aka gaya mata bata yadda ba ne fa, so take wai sai ta zo wajen ki ta ji da bakinta. Na sha gaya miki ki banni in sake ta, ke kika hana ni sakin ta fa. Da ta bar gidan nan, ta ba da ta bar gidan nan har gaban abada da ta bar gidan nan.
Kaga Alhaji, dan Allah dan Annabi ka dai yi haƙuri kawai.
Ki ji fa irin abubuwan da ta lissafa wanda mu ba mu sani ba. Raba ni da mahaifiyata da ta yi, sace-sacen kuɗaɗe na da ta dinga yi a gidan nan, da abubuwa marasa daɗin ji da ta dinga faɗa lokacin tana ciwon haukan nan. Ta raba ni da mahaifiyata, ta sace min kuɗaɗe na, ta dinga ƙullace-ƙullace a gidan nan. Kai kanki in kika ji abun ba daɗi. Kai, haba, haba, Tabawa. Ai wallahi kawai sai dai mu zauna da ita ina kallanta duk lokacin da na ganta kuma da abubuwan da ta yi nake kallanta. Kai, kai.
Duk da haka, ka dai yi haƙurin, saboda Allah ma fa yana tare da masu haƙuri.
Eh to, amma baya bayan azzalumai waɗanda zaluncinsu ya fito fili ya bayyana. Me zan yi da Tabawa? A kan me zan yi ta haƙuri Tabawa ta yi ta abin da ta ga dama a gidan nan? Ke ma kin san bai dace ba.
Haba Alhaji.
Eh?
Wai ina kake ta sauri ne zaka tafi haka? Ya magana siyayyan Hajiya?
Kin ga takardun nan? Wani kasuwanci muke shine zan kai su. Mero, na ce miki ba zan yi ba fa, ba abin da zan siya.
Haba Alhaji, kaman yaya ba za ka yi ba? Ko ka manta ne mai ranka ce fa ta Tudun Faira?
Na sani, amma ki yi haƙuri, raina ɓace yake gaskiya ba zan iya ba.
To kawo.
Kawai.
To kaga, ai ka jira dai in je in raka ka ko? In ya so idan ka je ka dawo sai mu ƙarasa maganar.
To mu je, mu je, riƙe wannan.
Magana gaskiya Hajiya, na fi kowa tsanar Mero. Na fi kowa tsanarta. Hasali ma gani nake kamar ta zo gidan nan ne saboda kawai ɗaukar fansa. Dan na kore ta daga gidan mijinta. Amma kuma ya zama dole in gaya miki gaskiyar abin da yake faruwa.
Me ya gaskiya?
Ina son gaya miki abin da ya faru a lokacin da kike jinya.
Menene ya faru?
Hajiya, ban jure wa jinyarki ba. Ni ma guduwa ne na barki. Mero ce kaɗai ta jure wa jinyarki, ta tsaya tsayin daka har sai da Allah ya baki lafiya.
Kika gudu kika bar ni, Husna?
Hajiya, zan yi da raina. Ki shaƙe ni, ki dake ni. Tsoro na dinga ji, yi kike kamar za ki kashe ni.
Haba, haba Husna, ke kan kin san ya za a yi in ya kashe ki. Ai ba zan kashe ki ba.
An yi haka Hajiya, fiye da haka ma an yi.
Hello?
Habibti, ya mai jikin?
Umma, jikinta da sauƙi.
To alhamdulillah. Akwai saƙuna da Malam Mustapha ya bayar a kawo mata magunguna.
To shi kenan, ga Umma.
A yanzu jiki da sauƙi, ba sai kin bani shi ba.
To.
To shi kenan.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sayar da data kuma kana da aboki shi ma yana sayar da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila.
Wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Ni fa har yanzu na kasa jin Mero a raina fa.
Ni dai zuciyata yanzu ta yi sanyi Hajiya, saboda na gaya miki gaskiyar abin da ya faru. Ya kamata ki fuskanci alkhairin Mero a gare ki. Hajiya ki tuna fa, Jamilu ya ba mu labarin yadda Mero ta jinyar mahaifiyarsa har Allah ya karɓi ranta.
Mero fa laifin ta fa a gurina babba ne fa, ba komai ne zai iya kankare shi ba.
Haba Umma, wannan wata irin zuciya ce da ke, ya kamata a ce kin yafe wa Mairo, komai ya wuce.
Ka biya mun buƙata ta ta alheri. Allah Ubangiji, ka biya mun buƙata ta ta alheri. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa annabi ya cece mu. Don albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ai wallahi kaka, duk yawan sallaki idan baki daina wannan haɗe-haɗen da kike yi ba, Allah ma ba zai karɓa ba.
Gidanku, na ce gidanku, gidan ubanki ne ake karɓar addu'a ya dawo da ita. Kin ga yarinya mara kunya, duk saboda ke nake wannan abubuwan, abin da aka yi miki kirama. Kuma ki zo kina gaya min wannan magana banza magana wofi. Kina da hankali kuwa? Ke? Kin san kuwa? Rabo na dadda in haɗa wani abu dan game da magani. Tun babanki ina shekara 10 a duniya.
Kuma wallahi babu abin da zan yi amfani da shi. Abin da kika bani na ƙona shi, tokar ma na watsa ta a matsayi kaka.
Ke da kika sani. An raba ki da mijinki, an raba ki da gidanki, an koro 'ya'yanki, haka za ki tabbata a zaune. Ni nawa da na yi, na ramuwar gayya ne ba na mugunta ne ba. Ina ta abu saboda ke, kina kukushe min. To ƙarshen ki, Hanne ta fice daga gidan. Ba ciwon kai ba na ƙafa. Ke kuma ki koma ki zauna da 'ya'yanki da mijinki. Ku sake sabuwar rayuwar da ba ku taɓa yi ba. Haba!
Ai kaka Allah ne zai dawo min da mijina. Insha Allahu. Kina nan za ki ji an ce ya zo.
Salamu alaikum.
Allah ya sa.
Ga su Abba sun zo.
Abin naku?
Su Abba su ne suka zo?
Eh kaka.
An turo shi ne. Mijinta ce izo i cin mutuncin da isa bai mata kuma a gabana zai mata, to ya zo Allah ya kawo shi, ina nan ina jiran shi ya yi ni ma in yi da ni da shi wanda ifasa.
Kin ga inna, ki bari dai ya zo, ba mu san da me ya zo ba inna.
Ko ma da me ya zo ina nan ina jiran shi ya zo.
Wallahi baba ba yi na ba ne. Ban ma san shigowar Hanna gidan ba. Sai ganin abin nake tamkar a mafarki.
Iko sai Allah. Mata Allah shi kasan abu sai dai haƙuri.
Habba.
Subhanallah.
Kai gidanku. Rabu tana nan. Ba wanda ya isa imai da ita. Wannan shegiyan matar taka tana nan. Ba za ta koma ba. In kuma gaya maka babu wanda zai mana wulaƙanci. Mu ƙyale shi, mu zuba masa ido.
Kaka Hajaru, ki yi haƙuri ki yafe mu. Kin san ni ma ɗan ɗakin ki ne.
Duk da haka, ai abin da kai baka kyauta ba. In ma da magani da hali, ka yi niyyar yi. In kuma ka ce maganin ne, dole sai na ga matakin da za ka ɗauka a kan Hanne.
Kaka Hajaru, matakin da zan ɗauka akan Hanne yanzu yana hannun Rabi, duk yanda take so a yi haka za a yi.
Ja'iri, ashe ka san abin da za ka yi, yi daidai kake kaucewa, ni kuma nake gano ka.
Kaka, ai ni yanzu na fi kowa baƙin cikin jin abin da ya faru. Wallahi kaka, da na dawo hayyacina, kar ki ji irin ɓacin ran da na ji da baƙin ciki akan abin da ya faru. Kai, Hanne azzaluma ce. Kaka Hajaru, ni na ga abin da na gani. Hayaƙi cikin ɗaki, cikin kwaba, ta ko'ina hayaƙi haka ya turnuƙe gidan nan. Wannan mace shi'uma ce, amma Allah zai mana maganinta.
Wai shin yanzu me kake so za a yi ne, Alhaji Kasim?
To, baba, ni yanzu roƙona bisa izininku a yi haƙuri, a daura zuciya, a yafe mu, a bani Rabin tafi da ita.
To alhamdulillah, ai haka ake so. Ina Rabin take ne?
Tana ɗaki.
To alhamdulillah, abin da nake so da kai, ka je ku shirya da matarka.
Insha Allah.
Eh, dama ba buƙatar zaman da muke a gidan ba.
Haka ne, haka ne.
Eh, To gashi.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kaka Hajaru, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matul Islam. Gaskiya jiki ya yi kyau Habibti. Na ga Umma ta samu sauƙi. Kuma dama Malam ya tabbatar man da cewa in dai har tana amfani da wannan magani, insha Allah za ta samu sauƙi, kuma babu wani makaru da zai iya sake samun ya yi tasiri a tattare da ita. Allah ya ba mu lafiya.
Alhamdulillah, amma ni duk ba wannan shine damuwata ba.
Habibti, me yake damun ki?
Duk abin da Umma Mero ta yi wa Umma, duk ba ta san ta yi mata ba. Wannan gabar da tsanar duk suna nan irin na da.
Subhanallah.
Abin takaici in an faɗa mata ma kuma ba za ta yadda ba.
To, shi bawa dama duk abin da ya yi don Allah, ai ba sai an faɗa ba ko ya fito duniya an faɗa. Allahn da ya yi don shi, shi zai saka masa. Kuma duk mutum in ya yi abu don Allah, insha Allahu ba zai taɓe ba, kuma Allahn zai taimake shi tunda don Allah ya yi. Bari ma yanzu in na ajiye kin na so zan sake komawa kasuwa. Akwai wasu kayana da za su zo, insha Allah.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan takwas na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan takwas har zuwa 18 ga watan takwas ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-tibbul badil, Dalilul mu'ajilina bil a'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Hamisu ne ya rasu. Ɗan uwana ƙwaya ɗaya tak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, na ga na yi magana da shi jiya, dama ba shi da lafiya ne?
Lafiyan shi ƙalau. Daga Haɗeja ne zai tafi ƙauye, ya je gaishe da dangi. Shi ne mashin ya bige shi a kan titi. Kan shi ya fashe har ƙwaƙwalwarsa ya fita. Na sarki Hamisu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Umma, baki shiga uku ba. Wato ita mutuwa darasi ce. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da idan muka yi rashi, duk da yana da ciwo, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu fawwala wa Allah komai. Allah ya ji kan kawo Hamisu. Allah ya ji kan iyayenmu.
Na sarki Hamisu. Hamisu, ka banni ni kaɗai.
Wallahi Alhaji, ban ga laifinka ba. Duk abin da ya faru ba laifinka ba ne. Ƙulle-ƙullen Hanne ne.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara annabi daraja. Na yi wa Allah godiya da ya sa kika fahimci haka. Wannan shaidar da kika yi min na yi farin ciki. Rabi, ba na buƙatar in ce miki komai.
Alhaji, na san kana sona. Kuma har cikin zuciyata. Yanda kake sona, kake kyautata min. Na san Alhaji ba za ka yi min haka ba.
Ta ya zan wulaƙanta ki? Ke baki min haka ba, Rabi? Rabi, na yi nadama. Na yi nadamar dawo da Hanne cikin gidana.
Wannan ma Alhaji duka ba yin kanka ba ne ba. Illa abu ɗaya dai Alhaji, da kai sakaci da ibada, da addu'o'i da karatun Alkur'ani. Ta haka ne Hanne ta samu galaba a kanka.
Rabi, ki kwantar da hankalinki. Na yi alkawari in Allah ya yarda Hanne ba za ta ƙara samun wata dama a kaina ba. Ina Yasira ne?
Ta shiga maƙota.
Wa za a sa ya kira ta sai ta zo mu haɗu gaba ɗaya mu tafi gida?
A'a Alhaji, ka bari dai mu ɗan gama kintse-kintsen mu sai mu tafi ko cikin nutsuwa.
To ba komai, Allah ya raya mu. Jibin ai ta Allah ce. Wai Rabi, wanne ƙuduri kike da shi wanda zan yi wa Hanne bayan saki biyun da ne mata?
A'a Alhaji, ka dai ƙyale ta har ta tabbatar da kuskuren da ta aikata.
To ba komai. Dama ai na yi alkawari duk yanda kika ce haka za a yi, yanda kika dama haka za a sha.
Ni kuwa ina Awwal ɗina Alhaji?
Awwal bai zo ya yi miki bankwana ba? Na tura shi Malaysia karatu.
Ayya Allah sarki. Wallahi na san yana jin kunyar abin da mahaifiyarsa ta yi min. Amma ni bai sani ba har a yanzu a ɗa nake kallon sa.
Good.
Tabawa ta warke, an yi amfani da abin da ya fi ƙarfinmu. Ba za mu sake samun nasara a kanta ba, saboda an ba ta wasu magunguna da annabi ya koyar da amfaninsu. Irin waɗannan magungunan idan ana amfani da su sukan gagare mu. Kin san kuwa ba mu isa mu ja da manzon Allah ba.
To shi kenan, tunda Tabawa ta warke a kashe min Ahmad. Jinin Laila ba zan taɓa bari ya tafi a banza ba.
Vira Sha ya ce ki ba da kuɗi rufi 5,000. Idan aka ba da kuɗin a yau, Ahmad zai mutu.
Nawa ne rufi 500,000?
Miliyan 9 ne da wani abu. Ki yi lissafi ki kawo maza-maza a aika masa.
Ina zan samu miliyan 9? A yi haƙuri a rage mini.
Ba za a rage ba. Vira Sha baya magana biyu. Ko ki kawo kuɗin ne ko kuma ki shiga uku. Kin san ni ne wakilin Vira Sha a ƙasar nan. Ba dai kina son Ahmad ya mutu ba?
Eh, ina so Ahmad ya mutu.
Ai an miki sauƙi. Kin san nawa ne diyar rai kuwa?
A'a, ban sani ba.
Miliyan 400 ne da 78 da 'yan kai. Don an sallama miki ran wani akan miliyan 9 shine zaki ta jayayya?
To ni zan a bari ma kawai. A bar shi ba sai an kashe shi ba.
Ki tashi ki tafi.
A yi haƙuri, zan nemo ko nawa ake buƙata zan kawo in dai Ahmad zai mutu. Zan nemo in kawo.
Ha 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 ha. Ai Virasha ya riga ya rubuta zai kashe mutum ɗaya, kuma ba a goge rubutu idan ya yi. Idan har baki kawo kuɗin ba, ke za ki mutu.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Me kawo ki gida bayan na sake ki?
Na zo ɗeban kaya ne.
Wani kaya kuma?
Duk wani kaya da yake nan mallaki na.
Ai ba ki da wani kaya a gidan nan. Biki saya ba ko biki zo da su ba. Ina so ki gane duk wani kaya da yake cikin gidan nan mallaki na ne, kuma rasitan ma gaba ɗaya kaf da sunana ne. Abu ɗaya zan iya miki, kawai in bari ki shige ki ɗebi kayan sawa.
Don girman Allah Alhaji, ka yi haƙuri ka bar ni in ebi gadaje da kujeru.
Bilkisu, idan baki aminta da abin da na gaya miki wuce ki ɗebo kaya ba, abin da na yarda kawai ki ɗauka shine suturu. Suturan ma idan ba kya so zan kyautar da su.
Alhaji, don Allah ka taimaka min, wallahi ina cikin matsala.
Na fi gama magana ta Bilkisu. Idan ba kya buƙata ga hanya.
Kai jama'a rayuwa. To yanzu Muƙyaƙis ya mutu. Kai, wani al'amari da ban mamaki yake. Ban taɓa kawo tunanin Muƙyaƙis zai mutu a wannan tsakankanin ba.
To yanzu ni ina na kama.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Alhaji, san da dawowa.
Sannu dai. Jibira ba za ta dawo da yarta.
Rabi za ta dawo, Alhaji? Kai, alhamdulillahi. Amma fa na ji daɗi, wannan labarin ya bani farin ciki. Ai Rabi ‘yar uwata ce, baka ga yadda nake kewata ba.
Allah dakata, dakata. Wannan makircin naki ya ƙare daga kaina. Eh, na yi kewata. Kin yi kewata ta kika zo kika addabe ta sai da ta bar gidan nan? Yanzu ki sa idan ki cikin na kina magana kin yi kewata?
Ba Alhaji. Ai ‘yar uwata ce, dan ka ce za ta dawo na yi farin ciki, menene abin makirci a ciki?
To ni dai na zo in gaya miki Jibira ba za ta dawo da yarta.
To shikenan, Allah ya dawo da ita lafiya.
Kuma bari in gaya miki, wallahi kai ki ƙara da zaton zaki kuma tasiri a kanmu. In Allah ya yarda dawowar ta zama daram, wannan sakarcin da kika yi min na baya ba zan ƙara amincewa da shi ba. Ba za ki ƙara nasara da ni ba in Allah ya yarda.
Haba Alhaji, a da ɗin ma me na yi? Ka san Allah, Allah ɗaya yake, Allah shine mai girma. Wannan hayakin da ka dinga gani, ni kaina haka na gan shi, ban san daga ina ike ba. Ba mamaki ma tsohuwa ajiya ce ta can mutanenmu na dauri sama da shekara 1000 baya da suka wuce, tun kafin ma kakannin kakanninmu abin ya bayyana a yanzu. Ai ba abin mamaki ba ne Alhaji. Ban san dalilin wannan abun ba.
Ai dama tabarma kunya da hauka ake naɗe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai idan ba a yi sa'a ba ƙarshen zamana a gidan nan ya zo. Ca wuya mai sa'a tuna Allah.
Kin gani Hajiya? Allah ki gani. Nan hotuna ne lokacin da Mairo take jinya ki san fi guda 1000.
A'a, wannan abinci take bani a baki.
Ai da na gaya miki cewa kika ba haka ba ne, yanzu ai kin ga hujja.
Wannan kuma kin ga ina bacci baiwa Allah tana ƙasa a kwance. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi.
Kai, wannan yarinya ai albarka ce.
Wallahi Hajiya, lokacin da na zo na same ku na muku wayannan hotuna, da na koma ɗaki sai da na yi kuka, ta ban tausayi sosai wallahi Hajiya.
Kai, ni ma jikina ya mutu ya yi sanyi. Kai, zan nemi yafiyar yarinyar nan. Zan nemi yafiyarta, wannan yarinya 'yar aljanna ce. Wannan yarinya 'yar mutunci ce, ku kai ni in je in nemi yafiyarta. Ku kai ni in nemi yafiyarta baiwa Allah 'yar aljanna. Kai, wannan yarinya 'yar aljanna.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis A nan cikin garin Tawa, a nan likitar Diallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.